Wani ke tambaya daidai shigowa ta, wai mutanen Gaza kafara za su yi ta azumi a halin da suke ciki? Kaga wannan da wani tambaya ce kurin bata amfani a wajenka. Amma dan me za su yi kai ba kai za ka yi ba? Bisa ka ba. Kuma me za su yi? Kuro da wadda kuma tare da labari kurin. Wanda ba tambaya ba ce za ka ce shi ko da a yaƙi da ake ce yaƙi, wannan mai a cikin halin yaƙi mai yaƙi yake diba halin da zai gyara shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito daga da ya zo buɗe Makka da yaƙi fito, amma ce gaskiya ko aijin ya yi bakwari ƙarin gwiwa. Kenan wannan ya dace da halin da suke ciki, za su maka su hukunci na maganar me za su yi, su ajiye azumi ko su ramuwa, kun ba magana kafara. Kafara me za a yi? Kafara wanda ya laifi kafara, don kafara akwai matsala. Ko da ramuwa ce za su yi gaba an hatta kama su aji, kuma Allah ya taimake su. Sai wannan tambaya tukun tambaya mutum ya rubuta shi gaskiya. Allah ma kun ja karatu. Ja.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. ‘Yan uwa, su da yawa za ka ji an ce almuhajir, an ce ansar. ‘Yan wannan wata al'umma ce wanda aka yi a saman ƙasa, ba a taɓa wata al'umma ba mabiyan wani manzo daga cikin manzanni irin wannan al'umma. Ba a taɓa yi ba tarihin duniya wata al'umma mabiyan wani manzo cikin manzannin Allah ba suka ba da haɗin kai, suka ba da goyon baya da mai wuya a kan taimaka ma wannan manzan kan waɗannan al'umma guda biyu, ansar da muhajirai. Mutane ne abin karamawa, abin girmamawa. Tunocin za ka ji wani iya neman kawo wata illa ko suka gare su, to kan ma ka ci gaba da shugaban shi. Don yau iya cikin abin haɗarin shi a cikin saman ƙasa, ba su da abin suka, abin aibantawa illa waɗannan jama'a ta ansara ko almuhajirai. Kan ma su baka wahala, kan ma ka shiga maganar su ɓata ma lokaci game da lamarin. Yan wa menene kullum jigo guda wanda wannan jama'a ta shi'a duk akai a kawo sun mai da addinin kurin siyasa ce kuran. Duk magana ce ta meye shugabanci, wa ya kamata halifanci, Ali ko Abubakar, Usman Ali, an zalunci Ali, an sa Abubakar, akai wane ne? Wannan giwa da kai bata shahe ka ba, ka ɓaci ma kake. Dan Ali ya ina Abubakar yanzu, ina da kima halifanci, ina Abubakar kin yake, ina Abubakar ya wuce, Umar ya wuce, Usman, Ali duk sun wuce. Ka shiga rigimar bakar aka yi ta, ka kasa ka bata mutane lokaci a yanzu. Amma me su wayannan sun yi ka sanin su wane ne? Su suka rayu da su, suka rayu da manzana salama, suka da addinin Allah, su suka zaɓi Abubakar, suka zaɓi Umar. Kun ba ta sama tarihin ba a ce ai Sayyidina Ali ya tawaye bi mu bayan Abubakar ko Umar, ya wa Abubakar mu baya, ya wa Umar, ya wa Usman. To shi ma ko matsoraci ne Allah, kamar kana suka ga Ali matsoraci ne, ko su Ali bata matsorata ne. Duk wannan abu ne daban bai shahe ka ba, duk da ke ba ce kai shi akai a kawo, wallahi duk magana ce ta wai kamata a sa Ali ba sa Ali ba, ko shi abinda bai shahe ka ba. Kuma Ali ba yawo ba, halifancin ba ya ba ne matsala, halifancin na mutum huɗu dole da ɗaya ba ɗaya, alin ya yi ɗaya wuce. Kuna wata rigima ce wani mara fa'ida. To nan su soko su riƙa zagin sahabbai, su zagi Abubakar, su zagi Umar, su la'ance su. Kullum suna ƙarin daula da masu kare su. Wallahi haɗari ne, haɗari ne shi'a. Wallahi mutum mai tsimin kare imanin shi ya kai da su. Allah shi ka tsanin musu. Yan wani aka ce almuhajir ko an ta ake za mu ci magana kan su yanzu da ansar. Muhajirai mutane ne wanda kowa san jigon Makka, yanda addini ya tashi, yanda tsangwama aka wa manzana tsangwama a Makka, an kashe wasu, an ɗarme wasu, an abin da kowa san irin abin da ya kana a Makka.
Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi uzinin yin hijira. Kahin hijira wasu cikin musulman galaza ta musu yawani, ba su iya kare kansu, sun bar garinsu, sun tashi, wasu sun tai Habasha, mahiya ma sun tai Habasha. Kai magana Madina, Madina kada suka tai, kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun bar garinsu akan wannan addini, kuma akan sun tahi ne ba sa komowa, suka bata da duk wani nasu, suka ba suka mallaka na dukiya da yan uwa da komi, suka tai wani gari daban da ba nasu ba. Ana nan sallallahu alaihi Allah ba shi uzinin shi kuma ya hijira zuwa ga Madina. Kayan ya je Madina, Ansar, mutumin Ansar, da waƙa ce Ansar, wa ba duka mutumin Madina ba yake zama Ansar, kuma zai je Madina zama Ansar. Ansar jama'a ce sanannu a wancan zamani, kaidaddu, ba ko abin Ansar. Dan wa an ta mai Bukhari ana sami tambaya, wa wannan Ansar kin ku sama kanku ko kuwa? Yace Allah ya amince mu da Ansar. Ansar wata jama'a ce ta musamman. Cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ana saki ta Ibn Abbas ke ta manzana kusan ibar duniya, ya huto cikin halin jiya da lullubi, ya ɗarme kanshi abin ciwon kai, ya zo ya hau minbari cikin huduba da yake yi, ayyuhan nas, bayan ya yabi Allah, ya gode ma Allah, ce ya ayyuhan nas, ayyuhan nas, inna nas yakthurun wa taqillu al-ansar hatta yakunu kalmin fi ta'am. Yace ya ku mutane, ku sani cewa fa mutane za su yawa a Madina, Ansar zama yan kaɗan. Haka ne wata jama'a ce ƙaidadda, kenan za a mamaye su a cikin Madina, ce har za su zamanto yadda kasan gishiri a cikin abinci. Kasan ɗan kaɗan ne amma akwai shi ko ɗan kaɗan ne amma sai wadace ka. Kenan haka za su zamanto kamar gishiri a cikin abinci. Ta faman waliyan minkum amran yaduru fihi ahadan aw yanfa'u. Ta iya ga iya ga musulmi ne, duk wanda Allah ya kaddara ya samu shugabanci wani zai iya cutar da wani ko ya amfana da wani, to waɗannan jama'a kowa ya saka shugabanci, falaqabal min muslim wa tajawal muslim, kowa ya samu shugabanci. Wannan Ansar ka kula a kau da kai game ɗan kurakuransu, a amshi kyautata wasu na yana su kenan a san sun yi aiki fitarwa ke cewa sun kaddamar da na sauran naku. Al'umma ce da ƙwarai cewa al'umma ce ke ɓantatta. To wannan Ansar su lokacin da manzana yana can Makka, su sun zo sun yi mubaya ta farko akan sirrin ga musulunci, suka ga ya za a yi su bar manzan Allah a Makka. Kamar Jabir bin Abdullah ke cewa muna nan cikin nutsuwa, aminci, arsul fi Makka yutrad, iya ana kore shi wa khaf, iya tsoro a cikin garin Makka. To wallahi dole mu sake shawara. Asalin shawara ta Ansar, suka yi shawara aka ce kurin mu je mu gaice shi ya zo garin mu. Asalin yin hijirar shi suka je da niyya cikin a lokacin nan bai wasu ya kara sai su ɗauko shi ne, su ma sun ta irin aikin haji da ke ta jahiliya tun kafin sun ta ko aikin haji, sun je ta wannan hanya a je a ci kasuwa a watse, suka tare tawaga ta mutum 70 da wani abu ta mutanen Ansar, mutanen Madina. Suka je suka manzala labarin mun zo da jama'a manya-manya na mutanen Madina wanda suka musulunta, amma muna son gamuwa da kai a kwari kaza lokacin in dare yayi dan ka gano ma. Jabir ya ce da muka zo sai muka rabu cikin tawaga ta suka zo tare, wannan can uku can 10 can a ware, aka yi randebu, aka yi magama cikin dare lokaci kaza kowa ya wuto magama a wuri kaza. Ya ce haka muka da kasan Musa ya mu zulale can biyu su zulale uku zulale suna gamuwa, ce duka har muka gamu gaba ɗaya a wancan kwari wajen 73. Muna nan ya ce ga manzana ya zo da shi da wani mutum dogo, Abbas ne. Duk a lokacin na Abbas bai musulunta ba, amma mutum da nashi iya kare ɗan ɗan uwan shi bai musulunta ba, amma da shi aka zo. Annabi bai rabuwa da shi, iya zo dan akwai bai je menene aka zo da Abbas da annabi cikin dare suka zo. Da ya zo suka ba shawara, ya Rasulullah, gaskiya muna gaye ka je garinmu ka koma Madina, na akwai matsala, ba nutsuwa, ana banka kana ana kore ka, ana kana abu kaza, za mu ba kariya yadda muke kare ɗiyanmu da dukiyarmu da komai, za mu ba da kama yadda za mu hidai ba na hidai mu da gaba ɗaya. Annabi sanan akan wannan ne annabi ce zai ya musu suka yi mubaya ta farko, ya meka hannu, da ya meka hannu sun meko hannu ɗaya cikin Ansar ya riƙe hannu su ce kuɗa kuɗa kuɗa, Asad bin Zurara, Asad bin Zurara, ka ku meka hannu. Ya ce kun ga wannan abin za ku yi, Wani abu ne wanda a duniya za ta yi ca da ku, za ku ja kanku bala'i na duniya gaba ɗaya, duniya ta adawa da ku. Ku san abin da za ku yi, ku san yawanin abin da za ku ɗauka ma kanku. In kun san kun iya, za ku ɗauka ma kanku bala'i, ku sa hannu. In kuna ga kuna ji tsoro ba za ku iya ba, ka ku sa hannu. Ba shi ya so musu jin za musu ne su san abin da za su yi ne, yauni ne babba da su da iyalan da garinsu gaba ɗaya. Nan suka ce amita na za ka ya ka gusa hannunka, amma me a sa da mun yarda a kaka nan kana kenan sun san me akan me suka yi mubaya. Akan haka suka manzo Allah mubaya ta mutuwa da rayuwa akan wannan addini, akan kare shi. Suka mishi mubaya. Anan komai kammala na yin hijira, anan Abbas ne tsaya diba dai diba, ya ce ni na san da tijawan Madina, ina ga babu lattijawan duk mai yawa yaran ne, ko shi kai wannan kashe mishi wa a sanya matsala. Suka ci haba, ai wannan da abin gasa mishi ma same mu. A taƙaice dai wannan shine asalin annabi kenan ya bar wannan garin dan lokaci, su suka koma. Shi ma dai an san dai abin da ya kawo tarihin hijira, Allah dai kaddara ya samu kanshi a Madina, wanda asalin farkon dan baran daular Islamiyya. To wannan su ne ansar da kenan wa'annan ƴan garin wanda suka kama manzon sallama yayin hijira, suka kama mai ɗauka addinin Allah, su ake da ansar. Su kuma muhajirai wanda suka bar garuruwan Makka da sauran wurare suka iske manzon Allah a can Madina, kenan sun bar dukiyarsu da ƴan uwansu sun koma Madina don taimakon addinin Allah. Sai wannan al'umma ce guda biyu, ansar da muhajirai, wanda a tarihin duniya babu wanda irin nasu. Kuma karanci sira, yana muhimmancin karatun sira, ka karanci rayuwarsu da suka taimaka ma addinin Allah, suka rayu inda wani addini ya kai din da kai haika gare mu, ta ba da gaskiya ce tasu da dukiyarsa da lokacinsa da rayuwarsa suka ba da har addini ya ka gare mu a yau muke cikin shi. Ke suna Allah ke mu labarin su. To yanzu nan bayan mun yi magana akan magana raba ganima, raba fai'u, mun ce a musulunci akwai fai'u, akwai ganima. Ganima ce yake da haƙƙi a raba tsakanin mayaka, amma Allah ya tsara idan fai'u ce ganimar da musulmi suka samu ba tare da an fafata ba cikin sauƙi, to ya ka ba annabi dama ya yi yanda ya ga dama, ya yi abin da ya dace da ita. Tun san an jero a cikinta zawul qurba wal yatama wal masakin, wanda za a taimaka ma cikin wannan dukiya ta fai'u. To shine annabi Allah ya ce lil fuqara al muhajirin, su ma suna da haƙƙi a cikin muhajirai. Akwai talakawa wanda kuma wai ba talakawa na asali, a talakau sun bar dukiyar su ce a can sun zuba komai a musu. Misali Suhaibu Rumi ya hoto zai hijira, mutanen Makka suka biyo shi, suka tsare shi a hanya. To mutum ne mahalbi, iya halbi, ya iya halbi. Suka ce tsaya, ya ce kun gani, kun san da sare wajen halbi, ko da za ku koyi gare ni wannan kibiyar tare sai ta kare a kanku, me kuke buƙata, me kuke buri? Suka ce ka zo garinmu ka tara kayan kuɗi za ka tsere. Ita kuɗi kuke wa kuɗi, ce kuɗi mutan su ba, suna can gida a ina? Ya ce inda kuɗi ne ku je ga masa wurin da kuɗin masu ke na kuɗi da washe ta hijira shi. Suka je kuma a gani tukun aka dawo kama ya ta shi, ba kuɗin ba suke ba, su addinin sha suka yi haka suka ba da rayuwarsu. Bayan wannan shine kenan ka kenan su talauci ne ya same su a tsaka hanya. To shi zama ga dalilin haka sun bar dukiyarsu da suka mallaka, sai muka su kuma gudunmuwar ansar. Shine Allah ya ce lil fuqara al muhajirin, ke wannan haƙƙi akan taimakawa cikin fayu talakawa muhajirai alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, wanda aka hudda su daga gidajensu da dukiyoyinsu, suka bar dukiya, suka bar iyalansu, dan mi yabtaguna fadala min Allah, dan neman fadala ta Allah, wa ridwana, da neman yardar Allah. Wannan abu ya hudo su, suka bar abin suka mallaka na dukiya da dangi. Wa yansuruna Allah wa rasula, kaga sun mutu suna taimaka ma Allah da manzon shi, dan taimakon addinin Allah da manzon shi. Ulaika humus sadiqun, kace waɗannan su ne masu gaskiyar imani. An sa kina almuhajirai kenan ko? To bayan muhajirai ya ce wallazina tabawwa'u dar.
والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم.
Na'am.
ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Na'am. Na'am. Allah ce wallazi tabawu darul iman, wa'inda suka zamna mana wanda suka fara riƙe mazamni mana a Madina, suka yi imani min qablihim kahin muhajirai, su ake na ansar, wanda a Madina su ne farkon imani, su suke zamna a Madina kahin masu hijira su hijira zuwa gare su. To su ma Allah ke ban su wa'annan ma'ana ansar yuhibbuna man hajara ilayhi, suna san duk wanda ya hijira. Yace wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, halin su dan yanda kasan ana tare, yanda kuka a garin ku ake tare ɗan ƙauyen sun ka hatsi ana tare ya ka fara kama wani abu an tare, haka ansar suke tare muhajir. Ana zuwa bayan gari ana nema in samo nawa in zo da shi, ga nema na samu nawa, nema ake cigiya suke suna tare muhajirai. Kuma idan suka zo duk abin da akwai cewa cikin sahih Bukhari wata inganta dai, Sa'id bin Rabi' ne ɗaya cikin masu kuɗin Madina. Abdurrahman bin Auf ya hijira zuwa Madina, Allah ya kaddara Sa'id bin Rabi' ya cikin aka bishara da aljanna, sai ya shiga hannun Sa'id bin Rabi' ya riƙe shi, yanzu iya murna ya samu dan uwa. Dan da ɗan wantaka ake gama an samu kamar dan uwanka ne uwa da uba da har gado ake, har gado suke da juna. Ya riko Abdurrahman bin Auf, wannan wata cikin Sahih Bukhari akwai ta, ya zo da shi gida ya ce to kaga da duk garin Madina ba mai kuɗi na, duk Madina ba wanda kin dukiya, haka mai kuɗi ne kenan. Ya ce ina da mata biyu, mata na biyu mu je ka zaɓi guda a ciki. Ka guda ne suka yi ba su kama shi ba, shi zai zaɓa. Haka da gaske suke so, gaske ne ba saba ne ba. Ya ce ka zaɓi guda ta maka in sake ta, in ta ƙare karama. Ko mu je da binai na za a raba tsaka, ka ɗauki rabi, ɗauki rabi. An ce wannan tayin da yawa ansar sun wa muhajirai, ma ba taɓa samun ɗaya cikin muhajiri ba wanda amshi mata wani, suna kamewa. Dukiya ma don abu ne suka yi da su yi hijira ba don samun alana daban, su yi ne don Allah, dukiya kan da kiyawa suka yi don sun nema a suka ce a suka gama kai muhajiri suka ce a ba mu yarda mu zama to kurin na kace ce ma zamanai kurin a ba mu a abin da za mu yi, mu zo mu yi aiki a raba aikin da aka yi da mu. Annabi ce masha Allah haka zai ai mu yi aiki da mu a raba. Shi Abdurrahman bin Auf mai gaba ɗaya cai a gwada mai kasuwa da luyan sai ina ta kasuwa Madina, ina ta kasuwa kai kasuwa kwara kasuwa ci kwara mishi. Yace na gode Allah ya albarka cikin dukiyarka da matanka, duka ba wanda nake buƙata a gwada min kasuwa. Shi gonan ma a raba ma bai su. Shikenan Abdurrahman a gwada mai kasuwa, a ɗan juya a je a zawo a yi ɗan dako a yi kwadago haka. Nan da na kwana biyu kurin wani annabi sai ga Abdurrahman da abin irin aka ce na angonci sufura. Cito Abdurrahman arme kai ta na rage Rasulullahi ya sa kuɗi ya arme, ya arme, ya ce wallahi ya arme. Ya ce nawa ga mace ka ma ka kashi kuɗi da siya kuɗin ya yawa kai ma ya samu kuɗi da ja. Yan wannan aka waye gari Abdurrahman bin Auf a cikin sahabbai cikin muhajirai har ansar kin idan aka waye gari gaba da garin Madina ba mai kuɗin shi. Shine zai zo ya raba ya raba ya raba kun duke ga tana an yau ba amma ba mana gaba ɗaya ba. Zai ce Aisha Aisha ce wallahi duke ta tana ban tsoro, abin ya ban tsoro Aisha.
Zai zo ya za a zo a yi labatu, ana jira na kuma 1000 a zo ana kasuwa ta zo ci da ba kowa fi sabi araba kowa. Zai zo a tara muhajirai ta gaji gaba da duka tara duk wani wani muhajiri a tara muhajiri a tara shi a tara ansar ya raba ya raba ya raba ya raba kowa ba kuma duki akwai ta. Sai da zamanto a cikin tarihi da kace kuɗin ya wuce gaya. Allah ya ba albarka. Almuhimmi da kake na ansar haka suka yi riƙe yi saboda suke na hakika za a zo a raba to wasu amince a zo a yi aiki na garka an muka samu samu ya raba. Wannan shine hakikanin soyayya. Wani abin ki ne ba su kin da abin da gaske ake haɗin kai ne kuma suka samu haɗin kai ɗan uwa uwa ɗaya uba ɗaya. Da haka kenan haka wannan abin ya ba su damar haɗuwa suka zama abu guda al'umma guda suka tankari abu kan gaba wanda Allah kuma dai ba da asanasar da Allah ba da kan addinin Allah a wannan 'yan jama'a wannan ɗan lokaci wanda cewa a tarihin duniya a tarihin da aka ɗan adam gaba ɗaya ka bincika a wajen malaman tarihi ba a taɓa wata al'umma ba da ta zo kan wata manuwa a duniya ta kawo daula a ƙasa da rabin ƙarni ƙasa shekara 50. Musulmi ƙasa shekara 50 suka mallaki wani ɓangaren Indiya wani ɓangaren Turai har Toulouse ai ƙasa shekara 50 ba ta zama a cikin tarihin duniya ba. A rabin ƙarni a irin wannan mulkin ɓangaren Indiya wani ɓangare a cikin Indiya za a kawo abin munin haraji ya Baghdad a kame harajin can daga nan kuma har zuwa a tsallaka shiga Europe har yanci autarwa har Toulouse ta France. Lokacin aminu guda ne wani abin shi zaka tura har a yau da ka ce aminu munina da ka ce khalifa hankalin sai tashi. Har yau wani tarihi musamman ce sun san wannan haɗin kan da aka ba al'ummar musulmi ta yi a tarihin duniya sai duk abin da za a yi suka alama haɗuwar kan musulmi suka ce la kan ku bar su da in suka haɗa akwai matsala a wajensu. Sai ga dabu za su kashe Laraba za su musulmi a jawo na ƙungiya a jawo na ƙasa a ba ta komi kasa haɗa kai. Don a tarihin suna da shi wani babu wata al'umma da ta yi wannan abun. Wannan kaga wani abu ne suka yi da gaske ƙarin imaninsu da haɗa kansu ya ba su wannan dama ta kawo wannan daula wadda ga ta da yau irin muna cin amfaninta. Kenan shine Allah ya ce wanda zai taɓa wa'uddar wal iman wa suka riƙe suka samu mazamuna da imani min qabalin kahin su muhajirai yuhibbuna man hajara ilayhim suna san duk wanda ya hijira zuwa gare su wala yajiduna fi suduri mahajatan mimma utu. In suka ba da abu ba sa sun kare ba su ata a na ba ina tuna abu na ba da kaza na ba ina tuna na ba da kaza na ina abu iya raina a in suka ba da sun ba da ba a samu wata buƙata kan abu suka ba yan wansu shikenan ya wuta gano kenan. Wa yusiruna ala anfusihim walau kanu bihim khasasa kuma suna hihita kansu koda suna da tsananin buƙata za su hihita dan uwansu muhajiri a kansu. Misali cikin Sahih Bukhari Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya zo ya mai jaje na matsala ta yunwa ɗaya cikin ansar ya ce Rasulullah ka bani shi bakona ne da ya ji gida ce mata yaya ta ce ka shi ma annabi ya buga buga ne babu komai a gidan ya buga babu ya tambaye mata suka ce babu shi wannan ɗauke suka zo gida ta ce fa yau kai ka kawo mutum ya abincin mu ma wannan sai na yara babu fa a ba gida ya ce to abin da za a yi yanzu na yaran an sa su yi barci aka jijjina su yi barci a huɗu wannan bakon ya bai koma haka nan mu kuma muriya wutala kuta kamar mu muna cin namu dan kai kici a kashe wutala bako ya ce tuka cikin su ci ba haka suka waye gari a taƙaice sun yi abin suka da gaske kenan suna yi ta kansu a cikin wani asar da ake kawo nasu na hihita kai hihita ɗan uwansu a kansu. Yanzu ba an je gona ba an yi dabino ni da kai za a raba gida bisa ko ya kawo misali akwati ko wannan sansanwo guda biyu kai ɗaya ne ɗaya ko an ce dan san wancan he ɗauko shi ai da shi bai raba mai abu ko he ɗauko ciyawa ciyawa ya sa a ƙasa rabin ciyawa ce a ɓangaren nashi he ɗau dabino sama wancan dabino gangariya kaga hakika nashi kaɗan ne dan ƙasa ciyawa ce amma wanda ba komai he ba wancan muhajiri dan san kai da hihita kai akan wannan. A zahiri kamar daidai an raba ya ɗauki wannan amma wanda ya ɗauka shi daga ɗanki akan wancan wanda bai shi da haka da gaske suka yi sai Allah ke yaban su.
Allah ya ce suna wa yusruna ala anfusihim, suna zaɓa wani akan su, walau kana bihim khasasa, kusa ku tsantsan buƙata sai su yi ta wanta akan su. Allah ya ce wa man yuqa shuha nafsi fa ulaika hum muflihun. Duk wanda Allah ya kare ma ruwa tabbas ya cikin Masar. Allah kare ma ruwa.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
To yan mun ji wannan al'umma an sa muhajirai. To Allah subhanahu wataala ya bar wani wasu kala ta uku wanda kuma wannan koha tana buɗe ga duk wani mai imanin shiga layin wannan uku da Allah ya bayan muhajirai, bayan ansa. Sai ta wallazina ja'u min ba'dihim, wa'inda suka zo bayan wa'innan suwa, bayan muhajirai da bayan ansa, ga halinsu Allah ya bi kan wannan halin kana kan shiga layi. Yaqulun rabbana ghfir lana wa li ikhwanina sabaquna bil iman. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma ƴan uwanmu wanda suka rigaye mu imani, dan su ne farkon ɗan ba, bayan su muka biyo abin da suka yi ma muka sun shi muka zo muka hau. Allah gafarta suka rigaye mu da imani. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu. Allah kaka sanya mana keta ko kyashin ga masu imani. A ce nan kaga halin mai imanin ƙwarai, mu da wa'annan jama'a an sa da muhajirai babu wani abu akan mu illa mu musu addu'a ta Allah gafarta musu, Allah ji kansu. Shine namu, ba aibanta su ba, balle maganar zagi yadda in shi a suke zagi. He kai mamaki wace wallahi kama asalima ko tabarki ne ga dan shi a malami ne da rawani da komai shiga da malami iya la'anatullahi ala Abubakar. Allah da za a hada wani abu yanzu ka fito ka kallon shahidi an iya tsinuwar Allah Abubakar, tsinuwar Allah ga Aisha, ga Umar, iya kilabun nar. Wallahi shi'a wallahi hadari ce, wallahi ba ƙaramin hadari ce shi'a, wallahi hadari ce. Kuma ka kai mamaki, kuma aqida kenan haka aqida tushe take a Rafida, wanda yau su suke mulki a Iran, tushen su kenan. Duka wannan daɗin baki kaga kaza daɗin baki, daɗin baki ne wallahi, daɗin baki ne. Aqida mugu aqida gaskiya samu kullu su Ahlul Bait, Ahlul Bait wayan wa Ahlul Bait me ya ce Ahlul Bait? Duk wani musulmi ya girma Ahlul Bait, muna karama su. Amma shin wa Ahlul Bait su suka jihadi, su suka yada addinin Allah duniya Ahlul Bait, su Ahlul Bait in jama'a kadan duk ake addinin babu wanda ya Ahlul Bait. Ahlul Bait matsayin su daban, kuma na matsayi wajen kowa, amma dalilin sai zaki mutane kurin akan siyasa ko akan shugabanci kurin da aka akan shugabanci ne wa Allah shirye da mu. Na ka Allah mutum an ce mashi Allah ka hankali, an ce maka wani dan shi'a ne Allah ka hankali shi, an ce dan shi'a ne wallahi mugun mutum ne wallahi hadari ya sama kasa. Allah ya ce ba sa ba samun keta baki damuwa ko baki keta ga wanda suka rigaye su. Cikin wata rana wanda ya tabbata na magana manzala iya cikin sahabbai suna zamne, sai yake ce musu yanzu wani mutum cikin 'yan aljanna zai bullo, zai zo yanzu muna zamne, kuma za a zo nan a ce wani mutum cikin aljanna wani zai shigo yanzu na aljanna kurin ce sai kurin suna nan an sake ga wani mutum ya shigo da takalmin shi a hannu ya riƙe haka, ya yi alama da dalima ta shiga abinci ya shigo, suna kallon shi ya shigo zamana. Washe da ya suna da wani annabi ce yanzu wani mutum cikin yan aljanna zai kullo muku, kuma wani mutumin shi gashi kun saka shigo. Sai daga kwana uku wani mutumin shi ke shigo, annabi zai ce wani cikin yan aljanna zai shigo, kuma mutumin shi ne zai shigo kuma ba magana. Abdullahi bin Amr bin As sai ƙyale da aka tashi sai bani mutumin gidan shi. Kasa Abdullahi bin Amr as cikin sahabbai cikin masu ibada, masu tsaye wajen ibada ƙwarai, shi ƙwarai ibada shi ya yadda kai ga annabi ke hana shi ma yayi wa ka rage ka rage. Baban ya mai armi dan gata ne. Kurin ran ya kewaya gidan Ya ce mata ina? Ta ce wallahi wannan mijin nawa ba ruwan shi da niwa. Ta ce wallahi tun da na zo gidan nan ba ruwan shi ko kai ko aka. Shi an ce a tarihi tana cikin 'ya'ya masu kyau, kyakkyawa ce a tarihinta. Iya ce yawa ɗan zaɓi ɗan gata. Ya kira shi ya ce kai wallahi ya aka yi haka? Ya ce wallahi baba, ya ce wallahi na karanta wasu surori in suratu Hud, suratu Waqi'a, wallahi tashi hankalinsa ya hana ni. Wallahi ta surorin na karanta ce wallahi tashi hankalinsa ya hana ni sha'awa komi, ban na tunanin komi, kurin tsoro ce, tsoro da mishi, kurin dare sallah, gobe azumi, kurin sallah azumi, kurin tashi hankali ta wani surorin da karanta. Ya je ya ba annabi ya rasulullah gaji abin da Abdullahi ke ciki. Annabi ya kirawo shi, Abdullahi ga abin da baban ka gano. Ya ce haka ne ya rasulullah. Ya ce wallahi rasulullah surorin na karanta su Hud, su Waqi'a, su wallahi su suka tara ma hankali. Ya ce to Abdullahi mun gaya maka, ya ce Allah Ubangijinka iya da haƙƙi a kanka, iyalanka suna da haƙƙi a kanka, idanka iya da haƙƙi a kanka, ka ba kowa haƙƙin shi. Ba musulunci ba mana ba musulunci babu subanci ka ci gaba ruwanka a kai ko ne ba haƙƙin shi. Qur'ani ya ce kullum sauka ke ce ya yawa azumi, ya ce abin za a azumi wallahi ka riƙa uku a wata taba Rasulullah uku hawa aka zo 10 ya ce ka ya Rasulullah gaskiya kaɗan. Aka a ƙarshe ne inda aka jaje ya ce to gobe azumi, gobe azumi, gobe a sha. Ina na Dawud kai a nan ne tsaya ce to ne ya yarda nan ya yarda ya sha yau gobe gobe azumi. Qur'ani ne ta kaka huce kai da abun to a taƙaice mutum sai ibada. To shi ne yanzu da ya ga wani mutumin an shaida dan aljanna har su uku, annabi ce kuma dan aljanna ne. To yanzu me so yake je ya ga me yake yi. Sai ya tashi ce sai na ta yi ta gidan shi ya mai sallama sa gaisa. Fa Allah ya ce abin da ya kasan Musa matsala da baba na Musa matsala nake so zo gidanka kwana uku dai dan huta hai huce in zo gidanka kwana kaman dama kwana uku a cikin gidanka ci ba matsala. Shi ko abin da ya kai shi control ce je ga enquête je ga me yake yi shi ma yi. Shikenan ya ce suka zo kurin ta yi ga mutum wannan bai makiya malin ya can da shi ta yi ya sai da kuɗin ya juya cikin ya ji ya azkara ya juya ya azkara kyamun ma bai kun bai ga iya wani azumi ba irin nan shi. Ya kwana ɗaya biyu kullum mutum haka yake kullum ba wani magana kyamun ma da ke ba kun ba azumi ba azumi ba kyamun dai amma kuma ce da aljanna ne shi ya zo ya ɗauki karatu kuma ba abin da ke sabo. Kwana na uku da ya zo ya ga ba abin da samu canji. Sai na uku ce bawan Allah ya ce wallahi ba matsala ko din baba na ba matsala ko ɗaya. Wallahi ya ce kaji wata muna zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wani mutum cikin yan aljanna zai shigo ya ka shigo. Washe gari Annabi da kwana uku iya cewa wani aljanna zai shigo kuma kake shigowa. Shine na zo in ga abin da kake yi. Gaskiya ni dai ban ga wani abu wanda zan ɗauka wanda za a ce gashi gashi gaskiya. Ya ce ya abin da ka gani ne kullum shi ne gani. Har zai huta ya ce yaka. Ya ce abu ɗaya ne ni san nake ji a raina abin ɗauka a rana. Ya ce a rayuwata bin taɓa ƙyashin wani ba, bin taɓa riƙe wani a raina ba. Ya ce wannan abin da shi sa wani matsayi naka. Kurin bai riƙe kowa ne bai ƙyashin kowa, wace bai taɓa riƙe kowa a rai ba. Wannan halin shi ba shi wani matsayi kira daga cikin. Haka kenan ba yawan ibada bace ba ta bashi. To kenan an sa hakan halin kenan ba a samu ba su da keta ba a samun keta ƙyashi ga mai imani. Kina Allah ya ce ga sai wallazina ja'u min ba'dihim wa suka zo a bayan wayancan ansar muhajirai yaqulu suna cewa rabbana ghfir lana, Allah ya Ubangiji mu ka gafarta mana, wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ka gafarta mana ɗan uwanmu wanda suka rigaye mu imani, wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu, kaka sanya wa zakatan mu kyashi ko keta ga duk mai imani, rabbana innaka ra'ufur rahim, ya Ubangiji kai mai jin kai ne, mai rahama ne, mai jin kai. Ci gaba.
ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون.
Allah ce alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli kitab. Nan kuma labarin munafukai ne kuma za a ba mu. Baka gaba ko baka san waɗanda suka yi munahuci ga halinsu, yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli kitab, suna ga ma ƴan uwansu ba su kafirce ma Allah na ahli kitab kina Yahudawa, suna ga musu la in ukhrijtum lanukhrijanna ma'akum, kuke muna tare da ku in har yaƙi ma ya kama, in Muhammad zai yaƙe ku da mu za a gamu, ba mu goyon bayan shi, ku ba ganin muna tare da ku, muna tare da shi, wannan zahiri ne, in yaƙi tashi da ku za mu ta a gaba a yaƙe shi. Wani a ƙasa a ɓoye suke gayawa Yahudawa wannan magana, la in ukhrijtum, an haka ta da ku da garinku, la nukhrijtum ma'akum, za a gama yadda da mu tare gaba da wala nuti'u fikum ahadan abada, har abada ba mu yarda mu yi da'a ga wani akan cutar da ku. Kenan nan kanku kuma tare da shi, kenan ma'ana kenan manzo Allah, kenan manzo Allah kenan kanku muna tare da musulmi da manzo Allah a wannan abu zai yake ku, mu ji a ko ya ce in dai akan ku ne ba ma mun shi, ba ma yin da'a akan kowaye. Kun wala in qutilu, aya ce suka ce wa in qutiltum lanansurannakum, in ya kauku yayi za mu kama muku. Wallahu yashhadu innahum lakadibun. Wannan magana da suke gaya wa ahlul kitab su muna kai ta Allah san ƙarya ce, muna huci ne kurum. Su da mu zabzu bisu nan bisu can, ƙarya ce kurin, yaudara ce kurum, rudu ne kurum. Allah ce ya san ƙarya ce. Yace la in ukhriju,
لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قتلوا لا ينصرونهم ولئن قتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ليولن الأدبار ثم لا ينصرون.
Da Allah ya ce ƙarya ce, ya ce la in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum wala in qutilu la yansurunahum. Wannan magana ta ƙarya ce suke, in har aka hudda sun daga garinsu ba sa bin su ta tare, ƙarya ce. Kuma wala in qutilu, in hamma yaƙin nasu aka yi, la yansurunahum, ba ta taimakon su. Wala in nasaruhum la yawluna al-adaba, in har ma suka jan an fara yaƙin za su ba da ba su tsere da gudu. Da wani abin waƙa yi wa kana ne Allah ke saka da wani ayoyi. An gaya mu ahlul kitab da nasin Qur'ani wannan ƙarya ce suke, yaudara ku ce suke. Ko abin ya zo ba sa yi, kuma la abin aikata da ya zo, ai an wa Banu Nadir, an wa Qainuqa, an wa Qurayza, a wanne suka zo? Ba wanda suka zo. Dama Allah wani ƙarya ce suke, kuma sun ga haza. Yakin ya zo an kori su, an kori Banu Nadir, ba wanda ya zo cikin mutanen Madina na wanda kama musu. Suna nan a gidan sun tsaya, ba wanda ya zo. Ga Banu Qainuqa an kore su, ba wanda ya zo. Haka Banu Qurayza, dama ke dama Allah ce ƙarya ce suke. In aka hudda kun su ba su bar garin su, ba su tare da ku. In aka yaƙe su ba sa taimakon ku. Kuma sun je za su ba da ba su tsare da gudu. Allah ce. Me ya ce?
لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله ذلك بأنهم قوم لا يفقهون.
Allah ya ce la'antum ashaddu rahabatan fi sudurihim min Allah. Wannan munafikai sun yi jin tsoron ku, na ga masu imani sun yi jin tsoron ku akan Allah. Tsoron ku su ba tsoron Allah, ku suke tsoro. Hatta mai munaficin ma asalin imani ne a baka dan kan ku taba su ko ka a kashe su, suka bai kauye a baka ba a zuci ba. Haka nan ku ne suke tsoro a ba tsoron Allah. Ku suke tsoro akan Allah.
Bi annahum qawmun la yafqahun, domin su mutane ne wanda ba su fahimci gaskiya, su fahimci addinin Allah ba, ji suke yi wani abu zai sa wani amfani daban, wani abu munahucin zai iya su a hali bai musu komi. Ki rashin fahimtar gaskiya ta kai su ga haka, da ba su da hankali da kan cikin shi yasa suke tsammanin wani munahucin zai amfani su, alhali bai amfani su. Allah ci gaba.
لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر، بأسهم بينهم شديد، تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى، ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
La yuqatilunakum jami'an. Allah ta ba sa iya gamuwa gaba ɗaya su yaƙe ku gaba da gaba, illa fi quran muhassanatin, sai cikin wata gari wanda yake da ganuwa da garu, aw min wara juzu, ko daga bayan katanga. Wannan wani hali ne na kahurai Allah yake ba mu labari, wanda kuma har yau haka suke. Har yau kahurai a yaƙin gaba da gaba za a kai su, ba su iyawa ko a yau. Ko a yau kahuri daga yaƙin sai karanta yaƙin da ake a Afghanistan ko wanda aka a Iraki zai baka wannan darasin. Har yau duk ci gaban su ba sa yaƙin gaba da gaba. Gashi na kusa na Gaza da ake da Yahudawa da Musulmi gaba da gaba, ko yau za a zubda su. To Allah ya ce bisu yaƙi gaba da gaba sai ta bayan wata kariya. Shi yasa sa kullum makamansu daga kilo 1000 turu makami ya wani ya hau jirgi daga tasa ƙololuwa ya hau bam, shi bai zo ba. Haka ne halin kenan. Ya san idan daga cikin wani marto, daga cikin ruwan bato ma za a zo ba a danna bato, ana cewa kun bato ya kusa dan ga na ga amiro mishi. A bato za a je a harbo, an harba ya kusa kuma sai wuri. Har yau har bisu iya gaba da gaba. Wanda karanci yaƙi a yau, ka karanci tarihin Afghanistan da aka na Iraki, sai da Fallujah, wanda kan yaƙin Fallujah. Fallujah da aka tsaka yaƙin wannan, sai aka ce ai an ga wasu kwambatan, wasu mayaka masu hadari na Alƙa'ida, wajen sun kai wajen kwambatan, wajen wisan kwambatan, ana labarin a wajen wisan kwambatan 800 na Alƙa'ida sun shiga Fallujah. Me aka yi? Sai da aka tura sojojin Amurka 12,000. Allah, 12,000 aka tura sojojin Amurka. Wani wani abu ba abu sai wa abu ba, wani suke a hili karara, masu hadari ne, masu hadari ne wajen wisan kwambatan 800. To 800 a tura dubu mama, sai a tura 12,000. Haka suka fafatawa, haka aka ta fafatawa. Wannan wanda wai Amurka ta hoto ta hodi a hili karara, duk yadda suke gani ba wallahi kurin kun daga sama ne a turo bam daga cikin ruwa, jirgin sauko bam, duk abin suke haka ne, ya kare su zo kurin cikin su shiga. Amma gaba da gaba, to duk da ka je ka karanci abin da aka wanda ake gaba da gaban, a Amurka ta kare Iraq za ta ban kwana. An ce banda sojojinan na wannan ƙungiyar ta na haya, sojoji na Amurka hukumce official wanda aka kai aka diba sun mutu a Iraq ba su koma gida ba, soji 5,000 da wani abu. Wallahi 5,000 wannan a wannan Amurka ta ɓoye, ta ɓoye, ta ɓoye mata wadi ne. 5,000 sun mutu wannan har lahira. Gon an ce kuma sojojin haya sun yi wannan yawa a Iraki kurin. Har yau in dai gaba da gaba ce, wallahi matsorata ne. Allah ta ba sa iya gaba da gaba. Ya ce he daga bayan wani ganuwa ko daga bayan katanga sa halba. Allah ce ba'asuhum bainahum shadid. Tsakaninsu yaƙin su mai ƙarfi ne tsakanin uwansu, amma da ku la basiya. Yace tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Za kama a haɗe suke, a zukatan ba ɗaya ba ne. Na kan da muka kenan su ma kana ga ansar da muhajirai haɗuwar zukata, haɗuwar kai da gaske, shi ba su nasara. Haka duk zama za a inda kuma na wuce bai ci nasara. Inda kuma na wuce kayan nan na yi nan ko na a ba ci nasara. Wannan shine haɗarin zaman al'ummar musulmi kan kowa da manufashi. An zo an haɗe kowa shi abin da sa daban, abin da ke shi gurin shi daban. Wannan ƙungiyar shi ce, in wani babba abin da zai ci gaba san alheri ci wani ƙungiya kowa ba Allah kewa ba.
In dai zan ba Allah kake ba ƙungiya kake wala ko ayo ko ayo. Din za mu ga kowa da tashi, kuma kowa ba so yake shi na shi cika ba, ba wancan ba, akwai matsala. Ya samu haɗo kai ta haƙiƙa. Kurin addinin ake so amma aiki kurin. Duk wata ƙara ko wata manuwa daban banda addinin Allah a ranka, to wala duk za mu gama wala ba abin da za yi abada. Sai ya zanto da gaske ne, manufar guda ce, taimakon addinin Allah ne. Ma wannan iyayen haka kaza, wannan iyayen kaza, haka za ta zama kurin ba abin da za yi kuma. Allah shirye da mu. Haɗuwa ke ce, to ma ta kaga ta zukatan tsakaninsu, zukatan araba suke. Eh, barkan su tana tare. Ta qulubun shatta, ta zalika bi annahum qawmun la yaqilun. Ta wannan halin da mutanen da ke ba su da hankali, rashin hankali ka musu haka. Na Allah ce gaba.
كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم، ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم.
Allah ce كمثل الذين من قبلهم قريبا. Nan Allah ya ba da misali na Yahudawa game da waɗannan munafukai, su ruɗe su, su ziga su, muna tare da ku, kuma su je su taɓo, in taɓa ci kuma su kama musu. Ya ce wannan misali ne na wata jama'a kahin su ta same su, ai ta same su. Na ci shin ana nihin Banu Nadir, misalin da ya kasance ga Banu Qainuqa, ko a misalin da ya kasance nan bayan Badar, irin abin da ya kasance a Badar, yanda shedan ya yaudare su da ‘yan neman, aka ce ‘yan neman, ‘yan za mu kama, he da abin ya zo, dan ya tabbata cewa shedan ya zo wa Qurayshawa da siffa ta Suraka, siffa ta shugaba, zai kama iya da runduna, za mu kama a yi kaza, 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 ku je yau ba mu kaza, kaza, ya ba su ƙarfin gwiwa a zo a Badar ka a koma gida. Kusa yi matsalar Badar, su Qurayshawa Allah kadar abu dai. Sun sami labari, ai da asali sun wuta yaƙin Badar Qurayshawa dan kare dukiyarsu da Abu Sufyan ya fito da ita daga Sham, manzo Allah zai tsare ta. Abu Sufyan ya samu labarin manzo Allah ya wuto, an kai mai tsaye goma ya kewaye wa manzo Allah ya huto, ya tsere dukiyar shi. Amma manzo Allah ya zo Badar, su kuma sun samu labarin dukiyar ku ta tsirawa, ku koma suka ce, a, ai, he mun je Badar, mun gwada mu duniya, mu kaza kaza ne, mun je mun yi kaza, ai suka taba layi na isa da kai, ai he mun je Badar. Ana neman ku dawo. To a lokacin su ana neman su dawo, ‘yan ziga, wanda shaidan ya zo cikin wani tawaga ta ‘yan ziga, kaku yarda, ku je, he duniya an ji ku, kun je kun kaza, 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 ku je ba abin da za a yi. Dukiya ta tsira, su kuma suka zo Badar, kuma abin da kasance, kasance ne. To shi Allah ce kenan, wa'annan kenan ka hayu su, da haka aka yi, da Allah sa ku da Allah da ya gama da su ne. Amma da sun koma dukiya ta tsira, dukiya ta tsira su sun zo Badar, kuma ana Allah kare su duk mai yawa, manyan manyan Quraysh na kashe su, aka kama su a hannu. Haka Allah kaddara da mun da Qur'an. To Allah ce kenan wannan kamar waɗanda suke kayan su kenan Quraysh su ma ta su irin ta same su. Zaqu wa bal amrihim, sun ɗanɗani sakamakon lamarin su na kafirci. Walahum azabun alim, ala tabbata wannan kenan su ma tabbacin azaba ta Allah mai tsanani a gare su. Kenan bayan na duniya haka a wajen Allah. Ya Allah ce.
كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف